Sai ka ji an ce wai Shi'a fashion ko maraba da waƙi'a ko munafuka ta leƙo, duk dai ga su nan hijabban abin dai babu daɗin ji.
Ki shiga ta mutumci, sista, kar ya fidda tsaraicin ki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kuna tare da ni Zainab Ibrahim. Zan ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan akan hijabi. Mene ne hijabi? Idan aka ce hijabi, ba wai ana nufin hijabi kaɗai ba na surar jiki wanda ake sanyawa. Idan aka ce hijabi, ya ƙunshi abu guda biyu. Akwai hijabi na zahiri kuma akwai hijabi na baɗini. Idan ya kasance cewa ka sa hijabi normal na jikinka, ka taho irin haka saman hanya kana tafe kana surace ko kana ciye-ciye, to gaskiya shi ma wannan kamar baka sa hijabi ba ne ba. Amma idan ya kasance cewa ka sa hijabi, to da an ganka a ga cewa i tabbas hijabin ce ka sanya a duk inda kake. Sannan zan ɗan yi ɗan jan hankali kaɗan kan 'yan uwa musulmi. A gaskiya yanzu an ɗauki hijabi an mashi wani irin fassara daban. Za ka ga mutum ya sanya wani abu wanda ba ma ka iya diba yanayin shi ka ce ga shi yadda yake, amma sai ya ɗauka cewa shi nan hijabi ne ya saka a cikin jikinsa. Hijabi tana da matuƙar muhimmanci da matuƙar tasiri a wurin mu 'yan uwa mata. Idan ka saka hijabi, to ya kasance cewa a duk inda aka ganka a tabbatar da cewa i kai ma'abocin addini ne. Wasu suna sa hijabi, amma hijabin da ka ganta kai ka san ba hijabi ba ce ba. Yanzu hijaban an maida su fashion. Idan ma har yanzu wai kai ka kasance cewa kana sa hijabi, to ana ɗaukar ka wani baƙauye ko wani wanda bai san kanshi ba ko wani wanda bai san mene ne ba. To ina ba ma 'yan uwa shawara ga duk wanda suka kasance cewa sun riƙe wannan hijabin, to kada wannan surutan na mutane ya sanya su su bar hanyar da suke. Su kasance cewa i to ni na ga wa'in ta sa hijabi ta hi ni gayu, duk inda tayi ana yin maganar ta, to ya kasance cewa ni ma to ba zan ƙara sa wannan hijabin ba doguwa, na sa hijabi kamar yadda iyaye ke sanyawa, to ni ma ba zan ƙara ba, zan riƙa yin ɗinki irin na wacce, yadda ni ma duk inda na shiga ko duk inda na bi hanya a dinga nuna ni ana cewa ga ta 'yan wuraren ta wuce. To gaskiya wannan bai kamata ba. Idan ya kasance cewa za ki riƙe hijabi, to ki riƙe hijabi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Mutanen mu na da ba hijabi ba ne ba suke sakawa, amma idan ka gansu ba ka taɓa cewa ba hijabi ba ne ba a jikinsu, domin suna rufe jikinsu baki ɗaya duk yadda ya kamata, babu ta inda za a ce wai ana ganin jikinsu. Amma yanzu akwai wasu hijaban, wani ma yana taƙama da ya sa hijabi, amma dukkan surar jikin shi ana ganin ta, kuma wai nan ya saka hijabin. Idan suka tashi, ko da a yanzu akwai hijabin da ake ce ma jilbab, to ko da sun saka ta, akwai wadda ake ce ma himar, ita ake fara sanyawa a ciki sannan a aza da ita jilbab ɗin. To idan ya kasance cewa za ka riƙe hijabi, to ka riƙe ta a yadda take. Kamar misali, wasu suna sanya hijabi daidai gwiwa, to wannan ba za a kira ta cewa ba hijabi ba ce ba, amma gaskiya ba ta cika hijabi ba. Idan muka kalli yadda Malama Zina ke shigarta ta hijabi, to lallai ba shakka wannan ita ce hijabi wadda ake nufi full hijabi. Ina ba ma 'yan uwa shawara cewa kowa ya koma ya kalli yadda Malama Zina ke shiga. Idan har muka kasance cewa za mu dinga irin wannan shigar da take yi, to insha Allahu ba za a ƙara samun wata ɓaraka a gare mu. Saboda hijabin da take sawa, ko maƙiyi bai cewa ga inda surar jikinta ta fito, inda za a ce wannan an yi wani abun da bai kamata ba. To idan muka kwaikwayi wannan shiga tata, insha Allahu muna sa ran za mu samu nasara da dacewa. To ina jan hankali da kuma waɗanda suke sanya hijabai, waɗanda ga su nan hijaban ma saboda rashin girmama hijabin da rashin mahimmantar da hijabin, har wasu sunaye ake sanya masu waɗanda ba su da wannan. Sai ka ji an ce wai Shi'a fashion ko maraba da waƙi'a ko munafuka ta leƙo, duk dai ga su nan hijaban abin dai babu daɗin ji. To don Allah don Annabi ina kira ga 'yan uwana musulmi da mu daure mu gyara zuƙatanmu wurin sa hijaban da za su dinga suturta mana jikunanmu. To 'yan uwa, A nan zan taƙaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ki shiga ta mutumci, sista, kar ya fidda tsaraicin ki, kar ki ɓata hijabi, dan shi ke saka a ga kimar.